Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Zazzafan martani tare da raddi zuwa ga Malam Triumph Kano akan wasu maganganu da ya faɗa na ya kausasa murya ga babban malamin ɗariƙar Tijjaniya wato a Sheikh Mansur Kaduna, inda ya faɗa cewa Sheikh Mansur ya je yana taiwa mutane ƙarairayi a Ghana da wasu maganganu duk da ya faɗa. In sha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV da jin wannan raddi tare da bayyana abubuwan duk da ya fita da kuma biyo shi da zazzafan raddi wanda za a ji daga bakin ɗaya daga cikin haziki kuma fasihin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota. A yi sauraro da kallo lafiya.
Jiya akan abin da ya shafi maganar da ɗan uwa mai albarka Shehu Mansur Imam Kaduna ya yi akan abin da ya shafi haɗuwar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wanda kake ganin hakan abu ne wanda yake baƙo, har ma yawan waɗansu daga cikin ku suna ɗaukan munanan kalamai suna ɗaurawa ga ainihin Maulana Shehu Ahmad Tijjani da kuma shi ɗan uwa mai albarka Sheikh Mansur Kaduna. To haƙiƙanin gaskiya ina tausayin ku Wahabiyawa, ku duk abin da ba daga gare ku ya zo ba wannan abin bid'a ne, wannan abin ƙarya ne. Amma idan abu daga gare ku ya zo, shi wannan abin sunna ne, ko da ku ya saɓa da ra'ayin kowa. To alhamdulillah 'yan uwa, zan yi ma Lawal Triumph raddi in kuma ba shi karatu a cikin littafin su kwatankwacin irin abin da shi Sheikh Mansur Imam Kaduna yake karantawa a wurin Maulidi a Ghana, yana nan irin su suna nan birjik a cikin littattafansu. Kun ga wannan littafin mai suna Aljami'u Lisirati Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Wallahi wannan abin da zan karanta muku a cikin wannan littafi yake a shafi na 383. To amma kamun in karanta muku wannan bayani kwatankwacin irin bayanin da shi Sheikh Mansur Imam Kaduna ya yi, bari in sanya muku maganin shi Lawal Triumph, Malam Lawal Triumph ku ji, in kun ji sai kuma in sanya muku maganin shi da Shehu Mansur ya yi, sannan kuma sai in ba su karatu in kuma yi musu bayani, in ba su raddi a cikin littafin su. To ku saurara ku ji.
Wata ƙarya da take yawa social media jiya, shekaran jiya zuwa yau, wani babban shehin sufanci ba ɗan Najeriya daga Kaduna ya tafi Ghana. Amma ba kunya ba tsoron Allah, ko bai san zamanin social media ba ne? A gaban mutane za ka sha mamaki, a gaban ga tsofaffin da suke sa'anninsa, wasu sun girme shi, wasu ƙasa da shi, ga 'ya'ya ga jikoki, amma yake tafka wannan ƙarya. Wai annabi ya ce da Shehu Tijjani wata rana su zo za su yi mitin ƙarfe 12:30 a Ka'aba. Kuma ya ce in za ka taho da ɗan rakiya ɗaya za ka taho. Daka daga Maroko zuwa Ka'aba taku uku aka yi, to waye taka? Dan Allah wannan magana a wannan zamani Kiristoci ba za su yi bada dariya ba, da waɗannan mutane ina mahaukatan mutane, waɗannan su ne ba shugabannin al'umma. Wato wannan ƙarya wata ƙarya za ka sha mamaki, ko ɗan sholisho aka yi masa ita in dai ya farfaɗo ya kamata ya ce ƙarya ne. Amma mutum da hankalinsa da tunaninsa a rinka shara masa wannan ƙarya, wai kuma kai ne inkari yanzu, kai ne abin aibatawa, ba shi wanda ya ƙarya ba, shi wanda ya ƙaryar shi daidai yayi. Manzo Allah yayi gaskiya, ya ce za a zo zamanin da al'amura za su canja, maƙaryata su zama su ne masu gaskiya, al'amura duk su rikici. To Allah ya gama mana komai, ko ba aya ba hadisi, in kana da lafiyayyen hankali ya isa ka gane waɗansu abubuwa. Inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Inna fi zalika la ibratan liman yakhsha.
Allah yan uwa kun ji wannan ita ce magana ta Malam Lawal Triumph. To Malam Lawal Triumph, idan wannan magana ta Shehu Mansur ƙarya ne, ko kuma abin da ya faru tsakanin Shehu Tijjani da Sayyidina Rasulullahi ƙarya ne, to kamun Shehu Tijjani ya wannan ƙaryan, kamun Shehu Mansur Imam ya wannan ƙaryan, malaman ku sun riga sun fara yin ƙarya, sun rubuta a cikin wannan littafin. Domin wannan littafin yanzu Da yin wannan littafi da yake gabana mai suna Aljami'u Lissirati Shaykh Islam Ibn Taymiyyah. Idan ka duba shekarun wannan littafi aƙalla ba aksara ba, ko kuma mu ce shi kanshi wanzuwar shi Ibn Taymiyyah da aka ainihin tabbatar ma da wannan abu da ke cikin littafin nan kusan shekara 700 da ta wuce baya ne. To kaga Shehu Tijjani yanzu kwata-kwata an haife shi bayan hijirar manzon Allah shekara 1150, bai wuce shekara 200 da wani ko 300 ba. Shi ko Ibn Taymiyyah ya kai shekara kusan 700. To in ƙarya ne kuma gashi an rubuta a cikin wannan littafin, ashe ku ne manyan maƙaryata, kuma ku kuka fara wallafawa a cikin littattafanku. Gara shi Shehu Mansur ya zo ya karanta ne, amma ya yi bayani ne, wanda kuma bayanin ilimi ne wanda ya fi ƙarfin ilimin ku, kuma za mu zo mu muku bayani. To amma ga abin da ke cikin littattafanku a rubuce. Bari mu ji shi kuma wannan ina aka samu shi ma wannan ƙaryar da aka samu tattaunawa tsakanin manzon Allah da Ibn Taymiyyah, a ina suka haɗu har ma Annabi ya girmama Ibn Taymiyyah. Gashi dai zan karanta a cikin littafin ku. Har ma Annabi ya girmama Ibn Taymiyyah. Ba Ibn Taymiyyah fa ya girmama Annabi ba, a'a, har Annabi ya miƙe don girmamawa ga Ibn Taymiyyah. Wallahi gashi a littafin ku zan karanta. Na'am. Wara'a rajulun siqatun, wara'a rajulun siqatun inda ashabina. Haƙiƙa ya gani wani mutumi amintacce a wurin sahabbanmu, ka Sheiki Shamsuddini, kamar Shehu Shamsuddini Muhammad Ruzaizu, shine Muhammad Ruzaizun, Ruzaizu, Muhammad bin Ruzaiz, wa gairuhu, da waninsa. Anna rajulan nasaraniya, lalle wani mutum banasare Kirista, zahiban, ya kama hanya yana tafiya. Faƙala lahul muslimu, sai wani musulmi ya ce masa, ila aina turidu, ina zaka je? Faƙala, sai ya ce, ilal masihi, ni zan tafi ne zuwa ga Isa ɗan Maryamu alaihi salamu, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Faƙala, sai musulmin ya ce, ana aula bihi, in dai haka ne ni na fi cancanta in je wajen Isa ɗan Maryamu. Fa zahaba ma'ahu ilaihi, sai ya tafi tare da shi zuwa ga Isa ɗan Maryamu. Fara'ahu, sai ya gansa, fi hay'atin hasanatin, a cikin kama kyakkyawa. Faƙalar ra'i fi nafsihi, sai wanda ya ga Annabi Isa sai ya faɗa a cikin ransa, law ra'aita nabiyyana, ina ma a ce annabinmu ka gani, hatta urahu wa arahu, har a nuna maka shi ka gan shi, ni ma in gan shi, hatta arahu wa urahu, har in gan shi kai ma kuma a nuna maka. Ma'ana hatta arahu wa ura manzilatahu, har ni in gan shi kai kuma wa ura manzilatahu, a nuna maka matsayinsa indal masihi, a wurin Isa ɗan Maryamu. Ana haka faja annabiyu, sai ga annabi ya zo. Faƙamal masihu, sai Isa ɗan Maryamu ya miƙe. Wajalasa annabiyu makanahu, sai annabi ya zauna a inda Isa ɗan Maryamu yake zaune. Wa huwa fi hay'atin azimatin, yana cikin kamanni mai girma. Hasunal wajihi ko kuma husnul wajihi, mai kyawun fuska, husnul hay'ati, mai kyawun kamanni. Faqabbala Almasihu alaihi salamu yadahu, sai Isa ɗan Maryamu ya subbaci hannun manzon Allah, wa ra'asahu, da kuma kan manzon Allah. Wajalasa ila janibihi, ya koma can gefe ya zauna saboda girmamawa ga manzon Allah. Wasa alar ra'i, mai wannan gani sai ya tambaya ce, mama aka, me ke tare da kai? Faƙala, sai ya ce, wasa alar ra'i, ya tambaye wannan mai kallonsa mai gani ya ce, mama aka, mai tare da kai? Faƙala, sai ya ce, ruɗabin, wani ɗanyen abu ne na ci. Fa akazahu, sai ya ansa, minhu, daga gare shi. Fa hathalil masihi minhu, sai ya ɗan ɗeba wani daga ciki ya miƙa wa Isa ɗan Maryamu. Ƙala, sai ya ce, fa qultu lil nasarani, sai na ce ma wannan Kirista, unzurta azima nabiyyukum li nabiyyina, ka duba yadda annabinku ya girmama annabinmu. Fa ƙala na'am, sai ce, eh, na gani. Fa bainama hum kazalika, ana cikin wannan halin, iz a da'ifatum, sai ga wasu jama'a sun zo, min khalfin nabiyyi, daga bayan annabi. Wa shaiku, a lokacin ga shaiku, ma'ana shaiku a nan shine Ibn Taymiyyah, jalisun bainahum, yana zaune tsakaninsu, au amamahum, ko a gabansu. A ina aka yi wannan? Lawal Tarayum, gashi a cikin littafin ku wai an haɗu tsakanin Annabi Muhammad da Ibn Taymiyyah. Gashi a littafin ku, a ina aka haɗu? Gashi abin da kake cewa ƙarya ne, gashi kun riga mu rubuta. In ƙarya ne, kun riga mu rubutawa a littafin ku.
A wannan haɗuwar da aka yi tsakanin Annabi Muhammadu da Isa ɗan Maryamu, to a lokacin har da Ibn Taymiyyah, a ina aka yi wannan haɗuwar? A ina? To in ƙarya ne, an riga mu rubutawa a cikin littattafai. An gane ko? Fa bainama hum kazalik aw amamahum, ko a gaban su. Falamma qaribu, yayin da suka zo kusa, taqaddama shaiku, sai Ibn Taymiyyah sai ya miƙe ya gabato, wa qama nabiyyu, sai annabi ya miƙe. Girmamawa ga Ibn Taymiyyah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wa qala ahlan wa sahlan ya Ahmadu. Annabi ne ya girmama Ibn Taymiyyah, ya miƙe don girmama shi, yake ce mai wai ahlan wa sahlan ya Ahmadu. Gashi a cikin littafin ku, a ina suka haɗu? Ƙarya banza a cikin littafin ku wanda kun riga mu rubutawa. Idan abin da Shehu Mansur ke faɗa ƙarya ne, to ga ƙarya a cikin littafin wanda kun riga mu rubutawa. Wannan wai duk girma ne da daraja na Ibn Taymiyyah, har kun bashi makamin sun haɗu da manzon Allah a nan duniya, har ma sun yi mu'amala, har ma annabi ya girmama Ibn Taymiyyah. Ba wai Ibn Taymiyyah ba ne ya girmama annabi, a annabi ne ya girmama Ibn Taymiyyah. Gashi a cikin littafin ku. Hatta hassalahu min rudab, har ya miƙa masa wannan ɗanɗanyen abin nan. Fa bainama hum kazalika, ana haka, iz ja'a da'ifatun min baina aydihim, sai ga wasu jama'a sun zo ta nan gaba gare su. Falam yaltafitu nabiyyu ilayhim, amma annabi bai kalle su ba. Fa qala shaykhu Taqiyuddin, sai Shehu Taqiyuddin sai ya ce, ya Rasulullahi, annabin Allah, inna haula min ummatika. Ibnu Taymiyyah ne ke gaya wa annabi, ya Rasulullahi, wa'annan mutanen da ka kallon su ai al'umman ka ne. Fa qala, sai manzo Allah ce, law kanu min ummati, ai inda ƴan al'umma na ne, lakanu alama anta alaihi, da sun kasance akan abin da kasance akan shi na gaskiya, ya kai dan Taymiyyah. A ina aka samu wannan? Gashi har an so wani saƙo daga annabi, an zo an sanya mana a cikin addini, wai Annabi ke tsarkake Ibn Taymiyyah, har ma yana tabbatar da hanyar Ibn Taymiyyah tsarkakakkiya hanya ce. To saboda haka gashi a cikin littafin ku. To ƴan uwa, kan mu ci gaba, bari in sa muku maganan Shehu Mansur, sai in warware mai shi, kuma shi sai in bashi karatu. Bari in sanya muku maganan Shehu Mansur.
Suna zuwa sai di Allah Harazim ya ce sai na ga taron da tun da babata ta haife ni ban taɓa ganin taro irin wannan. Ga annabawa, ga manzanni, ga siddiƙai, ga shahidai, ga salihai, ga shugaban halitta shi kaɗai akan kujera, kowa yana zaune a ƙasa. Shehu Tijjani kanshi yana ƙasa, ya takuri haka yana tafiya, manzo Allah yana udun ya waladi, udun ya waladi, udun ya waladi. Taho ɗana, taho ɗana, yau ne waliyai za su san waye kai waye su. Maulana radiyallahu anhu yana zuwa ya durkusa a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya kira Sayyidina Ali ya ce kawo kayan nan da na gaya maka an zo ka bashi, ka sa masa kaya. Ya sa masa, ya masa rawani, ya ambace shi da sunan Khatimul Awliya. To da aka gama taro sai Shehu Tijjani ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum nawa ne suka taba zuwa nan? Sai ya ce ba wanda ya taba zuwa. Wannan matsayin da kake kai ba wanda ya san shi sai mutum huɗu. Guda biyu sun kai kwatan makamin, haske ya hana su, guda biyu sun kai rabi. Sai Shehu Tijjani ya ce waye da waye? Sai ce Ibn Arabi Al-Hatimi ya kawo rabi, har ma ya ɗauka ya zo kan makamu, yana cewa bina khatamallahu alwilayatu fantahat ilaina fala khatmun yakunu laha ba'di wa ma faza bil khatmi allazi li Muhammadin min ummatihi wal ilmu illa ana wahdi. Zaka ce masa laysa laka ma zananta wa tamannaita walakinahu li waliyyun fi akhir zamani ismuhu Ahmadu wa laqabuhu At-Tijani. To na biyu fa ya ce Sidi Abdul Qadir Jailani ya kawo, shine yake cewa qadami hazihi ala rakabati kulli waliyin lillah ma fi sababati manhalun musta'zimun illa wali fi al-alazzul adyabu. Na uku Abul Hasan Shazali ya zo kwata. Na huɗu Abul Abbas al-Mursi shi ma ya zo kwata. Sai Shehu Tijani ya ɓata ran shi. Sai manzo Allah ya ce ɗana yaya? Sai ya ce ai ni ba na son wurin kuma. Sai ya ce ai ban ce ma sun kai ba, sun kusa zuwa. Sai ya ce ya Rasulullah, ina so ka kai ni inda ba wanda ya san shi balle karambanin zuwa.
Kaga tsakanina da waliyai akwai gani gani, wani yana iya cewa ai da ƙyar ya wuce mu. Ni ina so ka kai ni wurin da wali komin ibadar shi, komin ilimin shi, komin ma'arifar shi, komin kudbaniyar shi, ko da yana cikin barazif, idan ya gani ya durkusa kawai. Sai manzo Allah ya ce haka ne. Ya ce zan kai ka, amma kar ka gayyaci kowa, kuma ni ma ba zan gayyaci kowa ba. Da daddare za mu yi taron, a cikin watan Safar za mu yi, ni da kai, amma ba a wannan duniyan ba. Shine waliyai suke kiran daren lailatun niyabati anil mamlakatir rabbaniyya. Lailatun niyabati anil mamlakatir rabbaniyya shine zaka ga Ibnu Wahab al-Alawi ya ɗan yi ishara, wa fil muharrami gada gausar rashid khalifatan anil muhaimin al majid udiya zaka shaykhuna bi Arafa hakahu man haqqaqahu wa Arafa. Sai ce wa ba'da shahri wa layali irtaqa ila maqamihi al-aziz al-muntaka maqamihi al-maktumi an kulli al-wara siwa an-nabi ma wara'ahu wara.
To, Lawal Triumph, karatun da nake ƙoƙari in baka ne mai ɓarota. Shi wannan zama da aka yi tsakanin Shehu Tijjani da sauran waliyai, zama ne wanda yake ba irin yadda kuke tunani ba. Wannan wata halara ce ta waliyai, wanda su waliyai wakilai ne na Allah a bayan ƙasa, kamar yadda ka san irin su ciyamomi, irin su sanatoci wakilai ne na shugaban ƙasa a bayan ƙasa. Yadda ka ga tsarin mulkin duniya, haka tsarin mulkin Allah yake. Allah yana da wakilai, akwai waliyai, akwai ƙuɗubai, wanda wa'innan ƙuɗuban wallahi talla yadda ka san shugaban ƙasa baya zartar da wani abu a duniya sai ya sanar da ainihin sanatoci da House of Representative. To haka Allah ya keɓanci waɗansu bayi da mashi'arsa da ake kiransu ƙuɗubai, wanda a eriyan da Allah ya aje su, wanda akwai su a cikin musulmai, kai har a cikin kiristoci akwai su. Ku ba kwa gane wannan karatun. Wanda Allah tabaraka wa ta'ala kamin yayi wani abu su ne wakilansa a wannan eriyan. Misali, Allah zai iya aje ƙuɗubi a Kano, Allah zai iya aje ƙuɗubi a ainihin Abuja, wanda duk wani abu da ka sani na kula da ainihin taharruki na ibada bayan Allah a wannan lokacin, to Allah baya yin komai sai da sanin su. Amma karatu ne wanda ku ba za ku iya ɗauka ba saboda jahilcin ku da rashin sanin wane ne Allah. Kamar yadda kasancewa shugaban ƙasa na duniya yana da wakilai, wanda wakilan nashi ba a zartar da komai a wannan, ba zai zartar da komai ba, kuma su ma ba za su zartar da wani abu a wurin a area su ba sai sun an so wannan abin umarni daga gare shi sun an so. To haka Allah yake da wa'innan mutanen. To wannan dare da wannan zama ana kiran daren Lailatun Niyabati an Mamlakatin Rahman. Ba zama ba ne ba kuma kaji in ban da rashin fahimta da rashin adalci, kaji ai shi Maulana Shehu Mansur Imam ya faɗa ya ce ba a wannan duniyar ba. Duniya ce ta dare ne na Lailatu Anniyabati a Mamlakatin Rahman, sunan daren kenan. Wanda wannan dare idan ka duba cikin littafin Sheikh Usman bin Fodi wala ma balagtu, Sheikh Usman bin Fodi duk yayi bayani irin wannan lokacin da za a naɗa shi sarkin waliyan zamanin shi, sai da aka yi irin wannan tafiyar da shi aka je aka zauna da shi da annabawa, aka zauna da Sheikh Usman bin Fodi da sauran waliyai, aka tara waliyai, sannan aka ɗaura mai ainihin rawani na kambun cewa shi ne sarkin waliyan zamanin shi. Ka je ka duba cikin littafin Walan ma Balagtu na Sheikh Usman bin Fodi. Matsalan ku ba kwa yin karatu ne. Saboda haka wannan kenan. Sannan a kaddara ma wai gani ne a ce Shehu Tijjani ya ga manzon Allah ne ko an zauna ido da ido ne. Wai shin Shehu Tijjani shine farkon wanda ya fara cewa ya ga manzon Allah bayan wafatin manzon Allah? Hadisin Isra'i kawai, hadisin Isra'i ya isa ya tabbatar muku da cewa za a iya ganin manzon Allah bayan bayana, kamar yadda Albani ya kawo cikin littafinsa Al-Isra wal Mi'raj. Babu wanda yake kokonto ko yake shakkan cewa Annabi Musa ya mutu, Annabi Adam ya rasu, Annabi Ibrahim ya rasu, Annabi Nuhu ya rasu, Annabi Adam ya rasu, amma duka annabawan nan sai da suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido lokacin da aka Isra'i da shi a Baitul Maqdisi. Kamar yadda Yusuf Nabhani yake cewa al-anbiya'u jami'uhum ahya'u Lamma ata baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u, sai ce kana al-imama wa kulluhum ma'muma. Gashi dukkansu sun mutu sun koma ga Allah, amma kuma ya aka yi annabi? Kuma duniyar musulunci babu mai kokwanton cewa Isra'i an yi shi ne a bacci ko an yi shi ne ko a mafarki. A'a, a farke aka yi, ido na irin idonka haka manzon Allah ya tafi Isra'i, kuma yana zuwa a wurin ya ga Musa bayan Musa ya mutu, ya ga Annabi Adamu bayan Annabi Adamu ya mutu, ya ga annabi Nuhu bayan annabi Nuhu ya mutu, ya ga Annabi Ibrahim bayan Annabi Ibrahim ya mutu, har ma mala'ika Jibrilu ya ce a tashi a yi alwala a yi sallah nafila raka'a biyu. Annabi ke faɗa a cikin zuciyar shi, ni na zata za a ce Annabi Ibrahim ya tashi ya ja sallah domin shi ne baban annabawa. Sai ya ji na ji an ce tashi ka ja, kai ne limamin dukkan su mamu ne Muhammadin Rasulullah. Wannan kawai ya isa ya tabbatar maka cewa wai dan annabi, to yanzu ka ce Annabi Isa ya fi annabi Muhammadu ne? Ka ce Annabi Musa ya fi annabi Muhammadu ne? Ka ce annabi Adam ya fi annabi? To su ya aka yi aka gansu? Annabi ne shi bai da wannan darajar a wurin Allah da yayi wafati za a iya ganin shi. To ka duba cikin wannan littafin, gashi sunan littafin nan Akhda'u Ibn Taymiyyah, kurakuran Ibn Taymiyyah. Idan ka duba mai wannan littafi a Sheikh Sayyid Sharif ya kawo a cikin wannan littafi, Dr. Mahmud Sayyid Sahih, a Sayyid Sharif Dr. Mahmud Sayyid Sabih ya kawo a cikin wannan littafi nasa hadisin Dumairu ɗan Sa'alaba wanda ya ga manzon Allah bayan ba manzon Allah, bayan wafatin manzon Allah, ya ga manzon Allah ido da ido. Barin karanta ma ka gani. A ce wai an ga manzon Allah har an yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma an so sako a wurin manzon Allah. Ai ba Shehu Tijjani ba ne farkon wanda ya fara faɗan wannan magana. Ballantana in an ji shi a bakin Shehu Mansur Kaduna ku zo kuna karyatawa. Hadisin Dumairu ɗan Sa'alaba annahu atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Dumairu ɗan Sa'alaba sahabi ne. Wata rana ya je wajen manzon Allah faqala ce ud'ullahi li bi shahada. Ya Rasulullah, ka roƙa min Allah in cika da kalman shahada. Faqala nabiyyu, sai annabi ya ce Allahumma harrim da babni Sa'alaba al mushrikin, Allah ka haramta jinin ɗan Sa'alaba akan mushrikai wal kuffar da kafirai. Amma na roƙa maka Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ka yi menene, ka yi shahada. Shi kuma Dumairu ɗan Sa'alaba da ya ji an mai wannan addu'a, to idan aka tafi yaƙi baya waige, kawai faɗawa yake, saboda ya san a lokacin babu wani mushriki da zai iya kashe shi ko kafiri. An gane ko? Dumairu ɗan Sa'alaba sai ce fa kuntu ahmilu fi ardil qaumi, sai na kasance ina hawa, ina zabura a cikin ainihin farfajiyan mutane, ina zabura in ana yaƙi. Fayutara aliyan nabiyu, a lokacin sai gani nan ana nuna min manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan hadisi ne na manzon Allah, hadisi ne na Dumairu ɗan Sa'alaba. Sai gani nan ana nuna min manzon Allah, fayutara aliyan nabiyu khalfahum, a baya, a can bayan su. Faƙila, sai aka ce yabna Sa'alaba innaka latugarriru, ya maka kana ta bujurowa, kana ta yin gaba ana yaƙi, amma kai gaba kake ta yi, wa ta hamilu alal qaumi, kana hawa kan mutane. Faƙala, sai ce inna nabiyya yutara ali kalfahum, annabi ne ake nuna min a bayan su, ga annabi can ina gani a bayan su. Fa ahamilu alaihim, shi yasa nake hawa kansu hatta asila indahu, har sai na je wajen manzon Allah. Wannan ba sahabi ba ne, bi ikrarin gashi ya tabbatar da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To saboda haka wannan jahilcin naku yayi yawa. Sannan ƴan uwa, ku duba wannan littafin mai suna Madarijus Salikin na baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gashi nan na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ne, ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. So nawa ne, so nawa zaka ji a cikin wannan littafin, so nawa zaka ji suna gaya mana cewa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya nakalto cewa malamin su Ibn Taymiyyah ya ga manzon Allah, har ma ya anso mana wani abu daga wurin manzon Allah. So nawa? A cikin al'uqud durriya ma sun ce wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahatta mahabuban bi ainil basirati, kuma yana nan a littafin su ba su goge ba, har gobe in za a buga sabon bugu to ba sa gogewa. In kun ce littafin ba naku ba ne, to ku goge abin a ciki mana. In kun ce maganganun ba naku ba ne, na sufaye ne, to ku goge ku cire mana. Amma duk sanda za a yi sabon bugu sai kaga sun rubuta wannan abin da aka faɗa na kafirci da fasikanci da ƙarya akan Ibn Taymiyyah. An sun ce wa ayanta mawjudan, ya kai Ibn Taymiyyah kaga Allah samamme, ta'ala sifatu, wanda siffofinsa suka ɗaukaka, wa shahatta mahbuban, sannan Ibn Taymiyyah kaga Annabi Muhammadu bi ainil basirati, da idanu na basira. Gashi nan a cikin littafin su. Wato su a wurin su in dai abu ya tabbata a wurin su ingantacce ne, ba ƙarya ba ne, amma in a wurin wasu ne ƙarya ne, shine kawai. Wallahi a cikin littafin Wahabiyawa da kansu sun rubuta cewa Ibn Taymiyyah ya ga manzon Allah.
Ku kun yadda naku ana gani amma wasu ba sa gani. Wannan wani irin addini ne, Lawal Triumph? Wannan wani irin son zuciya ne? Sannan ga wannan littafi na ainihin Madarijus Salikin na baina manazil iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Gashi qala Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa qala shaykhuna, haƙiƙa shehun mu Ibn Taymiyyah ya faɗa. Wa kana shaykhuna wa kana yushkilu wa qala shaykhuna, shehun mu Ibn Taymiyyah ya faɗa, kana yushkilu alayya ahyanan hala man usalli alaihi aljanaza. Ibn Taymiyyah ya ce idan aka kawo min gawa, mutum ya mutu, kana yushkilu alayya, ina dan ruɗe akan ina dan shiga cikin ruɗani wani lokaci, hala man usalli alayhi janaza, halin wanda zan ma ainihin sallah, mutum ya mutu an kawo shi gabana, hal huwa mu'minun aw munafiqun, shin wannan mutumin mumini ne ko munafiki ne? In munafiki ne ba zan mai sallah ba. To idan ina kokonto shin wannan mutumin da aka kawo mai sallah mutumin kirki ne ko mutumin banza ne, to daga na yi haka fara aitu rasulullahi, kawai sai in ga manzon Allah. Sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan na ga manzon Allah, fa sa'altuhu, sai in tambaye shi an masaila, ga mas'aloli adidatin masu yawa, minha, daga cikin mas'alolin da nake tambayar manzon Allah, hazihil mas'alatu, hadda wannan mas'alar. Faƙala, sai annabi ce min alliqid du'a bi sharɗi ko a sharɗa sharɗa, karata yadda addu'an da zaka ma mamacin da sharaɗi. Me ma'anan karata yadda da sharaɗi? Ma'ana shine sai ka ce Allahumma ghafir lahu in kana mu'minan, Allah ka gafarta mu wannan mamacin in ya kasance mumini ne. Wannan maganin da kuka gani Ibn Taymiyyah daga wurin manzon Allah ya je an so ya sa mana a cikin littafin mu na addinin musulunci. Wato ga ganin annabi a cikin littafin ku, malaman ku, shehunan ku sun yadda sun gani, amma ku zo kuna karyatawa. Banda maganin manzon Allah, ku duba wannan littafin shi, sunan shi Ar-Ruhu. Littafi ne na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ɗalibin Ibn Taymiyyah, kun gan shi Ar-Ruhu. Mu ba makon mu sai da zakara. Duk sanda za mu muku bayani littafi muke ɗagawa mu karanta mu muku bayani. Amma ku zo ku yi ta surutu, ku yi ta surutu, ku yi ta ƙarya. To a cikin littafin nan ba ma wai ganin annabi ba, a'a, suna da wani malami wanda shi malamin idan mutum ya mutu yana ganin ma mutanen da suke kabari, yana ganin mutanen da suke lahira. Daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah akwai wanda shi yana ganin wanda suke lahira, wanda suke cikin kabari, kai har ma ya anso saƙo a wurinsu. Har ma ya anso saƙo. Bari in karanta muku kuji. Ya ce, ƙala Aliyu bin Abi Talib Alƙairawani Al'abid, Abi Aliyu ɗan Abu Talib Alƙairawani mai bauta ya ce, wa ma hadisu Umairu haza wastikrajuhul mali bil manami bi a'jab. Hadisin Umairu wannan da kuma fitar da dukiyar da a cikin bacci ba shine abin mamaki ba, mimma kana inda na, fiye da abin da ke wurinmu, wa shahadnahu, kuma mun gani ido da ido, fi asarina, a zamaninmu, bi madinatina, a nan garin namu, in ji wa, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. An gane ko? Min Abi Muhammad, daga baban Muhammad Abdullahi Ta'ayishi, wa kana rajulan salihan, ya kasance mutum ne na ƙwarai, mashhuran, ya shahara bi ru'yatil amwat, shi mamata yake gani, mutanen da suka mutu a cikin kabari yana ganin su. Gashi gashi mamata yana ganin su wanda suka mutu, wasu alihim, kuma har ma yi magana da su, ya tambaye su, ya tambaye mamatan. Ba a iya ganin manzon Allah ya magana da shi har manzon Allah ya ba da sako, amma gashi ku na kuna gani. Yanzu Shehu Tijjani ya ce ya ga manzon Allah har manzon Allah ya bai sako, sai ya magana, kun ƙaryata. To gashi ku naku ya tabbatar da ana iya ganin mamata kuma har a yi magana da su, a tambaye su, an su sako a wurin su. Gashi dai a cikin littafin ku muke baku hujja. Maƙaryatan banza, jahilan banza, ba sa karatu. Wasu alihim anil ga'ibati, wannan mutumin in ka zo wajen shi zai tambaye mamacin bayan ya mutu, kuma ya tambaye shi abin da ba sa, abin da suke boyayyu. An gane ko? Wana qalahu, kuma ya ciro abin, zalika ila ahlihim, zuwa ma'abota abin, wa qirabatihim, da makusanta abin, hatta shahara bi zalika, har ma mutumin ya shahara da haka. Wa kasura minhu, ya yawaita da gare shi, ma kana mar'u yati, mutane sukan zo wajen shi, mutum yakan zo wajen shi, fa yashku ilayya, kai mai kuka, anna hamimahu, lalle makusancinsa, masoyinsa, kad mata, ya mutu, min gairi wasiyatin, bai yi wasiya ba, bai yi wasiya, walahu malum, yana da dukiya, la yuhta da makanuhu, ba a san inda ya aje dukiyan ba. Kamar baban mutum ne ya aje dukiya ba a san inda ya aje ba, to in an je wajen shi, shi zai tambaye mamacin ina ka aje dukiyan nan, kuma kai da ka zo ka tambaye shi zai gaya maka babanka ya aje dukiyan a wuri kaza ne, mun yi magana da shi a cikin kabari ya gaya min ga inda ya aje, kuma aje a ɗauka. Gashi a cikin littafin ku wallahi. Wa yad'ullaha li fa ya'iduhu kaira, Fa ya'udduhu kaira wa yad'u Allah li fi lailatihi fa yutara alil baitu. Idan ka zo ka kai mai wannan kukan, to zai roki Allah a cikin wannan daren, fa yutara alahul mayyit, sai an nuna masa wannan mataccen almausubu wanda aka siffanta. Fa yas'aluhu anil amri fa yukbiruhu bihi, sai ya tambaye shi wannan lamarin, kuma sai ya bashi labarin yadda lamarin yake. Shi ya isa ya ga mamaci a wannan daren, ya isa ya gani. Sai na gaba, fa min nawalidihi annamra'atan ajuza, lalle wata tsohuwa mace min salihati ta ƙwarai, tuwafiyar ta mutu, walli mar'atin indaha, wata mata a wurinta, sab'atu dananir, ta bata ajiyan dinari har guda 7, wadi'atan ajiya. Faja'at ilai, sai ta zo wajen wannan malami, sahibatul wadi'a, wacce ta ba da ajiyar, washakat ilai, ta kai mai kuka, ma nazala biha, abin da ya sauka gare ta. Wa akbaratu bismiha, ta bashi labarin sunanta, wasmil mayyit, da sunan matacciyan, sahibata ha, kawarta. Sun ma'adat ilaihi min algadi, sannan washe gari ta dawo. Faqala laha, sai ce mata, ta quda laki fulana, mun yi magana da waccan wacce ta rasu, ta gaya mini, ta ce in gaya miki, addi min saqafi baiti, ki je ki irga azaran gidanki, saba a kashabatin, azara itatuwa guda 7, ta jiri addananiyar fisabi, a zaki samu zinarin ki da kika bata ajiya a azara ta 7, fi kirkatin sufin, a cikin ainihin fata, a tsimma na fata. Fa fa'alat, sai ta aikata zalika haka, fa wajadat ha, sai ta samu kama wusifa laha, kamar yadda aka siffanta mata. Kunji gashi nan a cikin littafin ku, malaman ku har sukan iya magana da kowane irin mamaci a cikin kabari, sai Shehu Tijjani ne ba zai iya magana da manzon Allah ba. To saboda haka ƴan uwa, wannan ya tabbatar da cewa duk abin da za ku ji wajen irin wahabiya wallahi ƙarya ne, ba hujja. Abin yana nan a cikin littafin su, yana nan a cikin littafin su. Saboda haka Shehu Tijjani ba shine farkon wanda ya fara ganin manzon Allah ba. Akwai malamai da dama wanda sun ga manzon Allah. Ga Ibnu Taymiyyah ma ya ce ya gani. Gashi suna ganin matattu har su yi magana da su. Sai annabi ne ba za a iya gani a magana da shi ba, amma su sun yadda za a iya magana da wasu a yi magana da su sun mutu a cikin kabari, gashi a cikin littafin su. Haka yan uwa, ba tsananta zai yi, a nan za mu dakata. Wannan magana da suke ta yadawa, gashi mun zo mun warware kuma al'umma za su fahimta. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.